A wani mataki na ganin matasa sun shiga an dama da su a harkokin siyasa a faɗin Najeriya, domin su ma su bada tasu gudumawar wajen ci gaban ƙasa da ma haɗin kai har ma da wanzar da zaman lafiya tsakanin 'yan Najeriya baki ɗaya. Hakan ya sa gamayyar ƙungiyar matasa a jihar Adamawa ta gudanar da gagarumin taro domin haɗa hancin matasan a wuri guda domin gudanar da aiki kafaɗa da kafaɗa domin kai su ga samun nasara. A jawabinsa a wurin taron, Alhaji Adamu Atiku ya ce matasa su kasance masu ƙwazo a koda yaushe domin ganin sun samu nasara a dukkanin ayyukan da suka sa a gaba.
Better time when the democratic process in Nigeria actually is going through challenges, as we very all know. And of course, most importantly, a call for the youth to be more active and to participate more in the political process, basically. Yes.
Shi ma a jawabinsa, Dr. Abubakar Muhammad ya bayyana cewa matasa su ne ƙashin bayan al'umma, saboda haka akwai buƙatar ganin matasan sun shiga an dama da su a harkokin siyasa da ma sauran ayyukan ci gaban ƙasa.
To synthesize the youth on the needs of participation. It is very key because, as we most of the time say that youth are the leaders of tomorrow.
Muhammad Ahmed Modibo, wanda shine ma jagoranci taron, ya bayyana dalilinsu na shirya wannan gagarumin taron kamar haka.
Shirya wannan taro shine a matsayinmu na matasa yadda za mu haɗa kanmu mun fuskanci zaɓe mai zuwa a shekara ta 2027 domin mu ga an dama da mu a cikin siyasa.
Taron dai ya samu halartar matasa da dama waɗanda suka fito daga ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Adamawa.